Me yake jawo zuciya ta bushe? Me yake jawo wannan matsalar? Na farko, yawan saɓo, yayi yau, yayi gobe, yayi jibi, kuma baya tuba. Wannan yana jawo zuciyar mutum ta bushe. Kuma mutum yana yin saɓo alhali yana jin daɗi in yayi. Kuma irin wannan annadamu alama fata nan shi baya ji. In yayi yazo yana jin damuwa a ransa. A'a, ya ji zuciyarsa tana ƙaiƙayi, yana damuwa. Wala uqsimu bin nafsil lawwama, yana zargin kansa, me yasa nayi kaza? Shi baya jin wannan duka. Yana aikata abin da yake so kuma sai ya ji zuciyarsa ta yi a'a, wannan shi ke. Alamun mutum zuciyarsa ta ƙeƙashe ta waɗansu abubuwa kamar haka. Na farko shine mutum kaga yana da kasala akan ibada. To alamar zuciya ta bushe kenan. Yanzu mutum gangan jikinsa yana da lafiyar da wallahi zai iya zaga filin ƙwallo sau 10, amma sallah raka'a huɗu sai ga yana sauri, sai ga yana jin, sai yana farawa sai ka ji ya ji kasala. Zaka ga zai iya wuni yana leburancinsa, yana aiki, yana neman kuɗi ko yana a caɓarsa, amma in sallah ne minti 5 da zai tsaya yi sallah mai kyau, wallahi ba zai iya ba. Sai ga yana haka haka, yana sauri, yana tuna wancan can fa wanda wahala ce da rana duk bai ji ba, wannan kuma inuwa yake, amma sai ji duk ya gaji. To alamar zuciya ce ta bushe. Don Allah, bawan Allah, ka dubi kanka, idan haka kake to kana cikin summa qasat qulubukum min ba'di dhalik. In dai kana jin kasala akan bautar Allah, baka jin nutsuwa a cikin bautar Allah, baka jin daɗi in ka zo sallah, baka jin nutsuwa, baka jin kwanciyar hankali, duk kwanciyar hankalinka sai in kana kallon fim, kana kallon bal, kana kallo kai kana wasa, kana ganin ana wasa shine kake jin daɗi, amma idan ana ibada baka jin daɗi. Summa qasat qulubukum min ba'di dhalik. Abu na biyu shine mutum a ja masa aya, a karanta masa hadisi, amma kaga ko kaɗan bai ji komai ba. Ya ji ana karanta Qur'ani, amma irin yadda kake ji in nan shi ba jin komai. Shi da a kunna Qur'ani da a kunna kiɗi duk iri ɗaya ke ji. Wani lokaci ma gara a kashe Qur'anin ba ka kunna kiɗin ya fi jin nutsuwa. Sannan inda zaka zo wa idza qila lahu taqillah akadhatul izzatu bil ism, da zaka zo yana wani abu ka ce ka ji tsoron Allah, a madadin sai ya ji wani iri. Wani fa zina ya zo zai yi fa, har ya samu damar komai ya kai ƙarshe, sai ta ce ka ji tsoron Allah kawai, shikenan sai ya zo masa. Kaga ashe imaninsa na zuciyar da yake bata ƙeƙashe ba, da aka ce ka ji tsoron Allah sai fasa. Tashi kamar wasa, sa kayanki, kuɗin da ya zai bata, ya ce gashi na baki saboda Allah, je ki, kuma saboda Allah kawai ya fasa. Ina fata a gane yadda tasirin taushin zuciya ga in an ce Allah yake. Duk mutumin da yake da sauran imani, in an ce Allah zai canza. Amma wani akan tsiyarsa in ka ce masa Allah to ka ƙara zuga shi ne kawai. To alamar zuciyar ta bushe ne saboda ba Allah a cikinta. Alama ta uku ta alamar mutum zuciyarsa ta bushe shine at-ta'alluqu za'idu fid dunya. Ga mutum ya ga zuciyarsa ta ta'allaka da duniya, komi duniya kawai, neman abinci, neman mulki, neman ɗaukaka, neman suna, neman boko, neman wace, duk wani abu ne na harkar duniya zai iya, ko menene zai iya yi a kai. Amma in magana ce ta addini ba ta dame shi ba. Amma ana magana akan duniya ko ina ne, ko za a je kumbo, ko za a je duniyar wata, sai ya je akan duniya kadai. Ya alamuna zahiran min alhayati duniya kadai. Wannan alama ce ta cewa sun bakasat qulubukum, zuciyarsa ta bushe kenan. Ya zama mutum duk wani abu da ya shafi harkar duniya shine akan gaba, amma maganar harkar lahira ba ruwansa da shi. To wannan zuciyarsa ta bushe ne. Sannan yana daga cikin abin da ake ganewa shine mutum ya zama, wato mutum zai iya auna kansa. In mutum ya je yana jin wahsha, ya riƙa jin duhu ko da a haske, sai rinka jin zuciyarsa ba ta masa daɗi kwata-kwata, shi bai jin daɗin wannan duniyar, saboda Allah ya cire ai albarkar rayuwa da jin daɗinta a zuciyar wanda ya ƙi yarda da Allah. Sai zama koyaushe zuciyar mutum baya jin nutsuwa, ya ta jin tasha, kuma ko da wani abu na addini ne shi baya jin daɗi. Duniyar ya ji gaba ɗaya, saboda asalin mumini baya jin irin wannan abun wallahi. Ko yana ciwo irin na Annabi Ayyub, zai rinka jin zuciyar ita tana nan tas da daɗinta, saboda ya san duk ciwon da ya same shi akwai wani da yanzu nasa ya fi wannan tsanani, haka nasa akwai dama-dama a ciki. Sannan duk ciwon da ya same shi, in shi mumini ne, ya san akwai amfani, ba a banza yake yi ba. Don haka wannan hope din. Sannan duk abin da ya same shi ya san duk duniya in sun taru ba za su iya raba shi da shi ba. To wannan sai sa ya ji nutsuwa. Duk wanda ya ji baya jin irin wannan, sun bakasat qulubukum min ba'di dhalik, zuciyarsa ta bushe kenan. Me yake jawo zuciya ta bushe? Me yake jawo wannan matsalar? Na farko, yawan sabo, yayi yau, yayi gobe, yayi jibi, kuma baya tuba. Wannan yana jawo zuciyar mutum ta bushe. Kuma mutum yana yin sabo alhali yana jin daɗi in yayi. Kuma irin wannan annadamu alama fata nan shi baya ji. In yayi yazo yana jin damuwa a ransa. A'a, ya ji zuciyar.
Tana kaikayi, yana damuwa. Wala uqsimu bin nafsil lawwama, yana zargin kansa, me yasa nayi kaza? Shi bai jin wannan duka, yana aikata abin da yake so kuma sai ji zuciyarsa ta yi a'a. Wannan shikenan. Rana ala qulubihim ma kanu yaksibun wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum. Abin da yake yi mummuna kuma yana ganin shi shine mai kyau. A to wannan zuciya ta bushe kenan. To ɗaya daga cikin abin da ke jawo bushewar zuciya shine yawan laifi da kuma rashin tuba akan laifin. Abu na biyu da yake jawo zuciya ta bushe shine rafkana, algafla kenan. Mutum ya rafkana. Ai kun san abin da ake nufi da rafkana ko? A ce ka wani kan rafkanan ne, yayi nisa a cikin wani abu kuma ba alamar cewa zai dawo. Yayi nisa akan wani abin da yake sharholiya, amma wannan sharholiya ba alamar zai dawo. Ya gafala, yayi nisa, harkar addini ba harkarsa bace. To yana sa mutum zuciyarsa sai ta bushe, sai zama saboda Allah ba a masa wayo ne ba. Ka ki Allah, sai Allah ya toshe zuciyar, sai ya bari ka, sai zuciyar sai ta bushe, ta yanda tunda Allah ya ce in ka ki zai kona ka, kullu ummati yadkhulul jannata illa man aba. To tunda ka yi aban, sai Allah ya toshe zuciyar, sai zama ko an zo an yi wa'azi ma ba za ka karɓa ba. Shikenan mutum ya tafi kenan. Sai sa wallahi ku ji tausayin mutumin da ya shiga cikin halin gafala, ta yadda ko kana masa duk irin abin da ake jin ana wa'azi, kaga wani yayi kuka, kaga wani daga baya zo ya tana dama, kaga wani ya zo ya tuba, wallahi wani baya jin komi a ransa. Wallahi wannan mutum abin tausayi ne. Mutumin da yake jin tausayin ka wai kana kuka akan Allah, wannan mutum abin tausayi ne. Mutumin da yake gani ka yanzu ku kullum kuna zuwa wa'azin nan, ko kullum kuna jin kaza, ka ni wallahi sai na jin tausayin ka kamar wahala kake sha. Wannan wallahi abin tausayi ne. Shine al-ghafla. Allah ka raba mu da wannan. Irin su ne wanda Allah ya ce dama ya riga ya yi su don jahannama ne. Shi yasa kaga abin tausayi ne. Dama a banza Allah ya halicce shi, dama dan banza ne kuma a banza zai tafi. Saboda haka rayuwar ba za ta taba yin amfani ba. Shi yasa Allah ya ce suna da zukata, in ka buɗe zaka gani, amma ba ta da amfani, zuciyar ba sa gane abu. Kuma duk yadda kai wallahi ba zai gane ba. Ana samun da yawa daga cikin wannan a cikin 'yan siyasa, mutum ya gafala. Wallahi ana yawan samun wannan harkar siyasa, mutum ya yi nisa a cikinta, ya mai da siyasa aƙida, wallahi takan sa ya gafala gaba ɗaya. Wata harka idonsa zai rufe kwata kwata ba siyasa ba. Kuma ko addini ake siyasa siyasa, wallahi ko Allah ma sai ya masa siyasa. Wallahi ko sallah ya zo yi sai irin ta siyasa siyasa. Irin su ne irin wanda Allah ce yukhadi'una Allah wallazina amanu, sai nemi kamar Allah ma fa zai iya deceiving din sai masa siyasa. Shine wanda ko ya je gaban Allah, yawma yab'athuhumullahu jami'an fa yahlifuna lahu kama yahlifuna lakum. A gaban Allah ma sai su ta rantsuwa wa Allah, su ɗauka Allah ma za su wauta da shi. To wannan shine gafala din ba sai ta sa har a gaban Allah in ya tashi har yanzu akwai gafala, sai ɗauka a nan ma Allah ba zai gane ba. Ai gafala ta yi nisa. Shi yasa Allah ce irin waɗannan dama don jahannama Allah ya yi su, abincin jahannama kenan. Wal qad zara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal ins. Allah ta raba mu da gafala. Kar mutum ya bari wata harka ta ko sana'a ko wani karatu ko wani abu na abin da ya shafi fashion din duniya ko siyasa ko mulki ko dukiya da ya samu ya sa shiga gafala. Gafala, Allah ka raba mu da ita. Sannan yana daga cikin abin da yake jawo kaswatul qulub shine manta mutuwa. Kaji mutum baya ma so ma ai magana mutuwa. Kana fara magana mutuwa, ya za ka mana wannan magana? Ana magana shi baya so ai tadin mutuwa gaba ɗaya. Ba wa ba ga lalle kawan mutumin da baya so ai tadin abin da dole za a yi, yafi so a yi a tadin abin da an sa masa kwanan wata, an gaya masa ranar kaza akwai zaɓe, kana zuwa wannan magana za a yi. Amma abin da ya san za a yi kuma bai san kwanan watan ba, ko shi kuma baya so a yi magana za ka mutu yaushe, sai aka gaya maka kwanan wata. Allah ba ya kamata kullum ka nemi bayani ana da taɗi akan abun ba, saboda in ya zo ka zo a shirye. To bai son wannan taɗin. Abin da aka sa masa kwanan wata saura shekara 4 a yi, ya fara masa planning tun yanzu. Wannan shine kaswatul qulub. Jama'a mu sani mu musulmi ne. Ba a hana ka siyasa ba, ba a hana ka sana'a ba, ba a hana ka kasuwanci ba, ba a hana ka karatun boko ba, ba a hana ka yin duk wani abu na harkar ka da zaka ɗaukaki duniyar ka kai ka mora ko wasu naka su mora ko ƙasar ka ta mora ba, idan zaka bi ta hanyar halal. Amma ka sani ba abin da ya kawo ka duniya ba kenan. Abin da zaka yi ka mora a duniya ribar kafa ce, ba ita ka zo yi ba a duniya. Mai haƙar rijiya ne ya shiga ciki, ya gama haƙar rijiya, sai ya samu wani abu na kayan ma'adinai a ciki yake ɗiba, amma haƙar rijiya ne abin da ya kawo shi, ta yadda inda ya fara ya ga dutse a ciki hakura zai ya koma wani wuri. Haka kai ma an ka fara wannan sai ka ga bai yi ba, za ka bari ka koma wancan. Haka kake ta neman duniya. To daga ka samu kuma sai ka manta me ya shigo da kai. Yanzu kai ne fa ka shiga rijiya, ka je neman ruwa, baka ga ruwan ba, sai ka samu wani abu na ma'adinai, sai ka manta cewa a rijiya kake, sai ka fara harka kawai ka baje koli a cikin rijiya. Kai ya kamata ka sani a rijiya kake. Da rijiya da duniya ina ne fa haɗari? Duniya wallahi tallahi ta fi haɗari, saboda wannan rijiyar ana iya cire ka. A duniya akwai wanda zai iya cire ka? In istata'tum an tanfudu min aqtari samawati wal ardi fanfudu. Wanda ya ga zai iya gudu yayi escape, kar ai wannan harka ta kiyama da shi, ya gwada ya gani. Akwai abin da za a yi a ranar kiyama, wallahi za a yi da kai. Haka tun da dole ne an yi, kuma ka san kwanan wata ba, ka tsaya kana ta harkokin duniya har su saka ka manta da maganar mutuwa, ka manta da maganar kabari, ka manta da Maganar barzakh, mumini ba haka yake ba. Ya ake magance wannan ciwo? Idan mutum wannan ciwo ya kama shi, na ɗaya da ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Yawan ambaton Allah yana sa zuciya ta nutsu, zuciya ta shiga cikin taitayinta. Kana yawan ce subhanallah, zaka dinga tuna Allah. Albarkar wannan sunan da kake faɗa zai sa Allah zai sa wannan sunan ya zauna a zuciyarka. In ko akwai Allahu a zuciyarka, to shedan ba zai samu dama da zai wawure komai a cikin zuciyar ba. Alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, karanta alqur'ani, duk wani abin da ka san ambaton Allah ne, yawan sallah, wa aqimis salata li dhikri, to wannan duk yana sa zuciya sai ta yi laushi. Abu na biyu shine yawan addu'a da roƙon Allah, saboda wannan zuciyar da kake gani, wallahi babu wanda ya tsira da ita. Al-Imam al-Auza'i yake cewa ma alajtu shay'an ashada alayya min qalbi innahu yataqallabu alayya. Yace wannan zuciyar na fahimci ya komai wahala ce, ba abin da ya komai wahalar yayi da shi kamar zuciyarka. Saboda haka ka roki Allah ya taya ka wannan yaki. Shine ma'anar rabbana la tuzigh qulubana. Cikin masu wannan addu'a hada manzon Allah sallallahu alaihi. Allah, karka karkata da zukatan mu bayan ka shirya ta, saboda baka sani ba zuciyar nan tana iya bushewa. Akwai wani laifin da zaka yi wa Allah ya fushi, sai ya ce zuciyarka ki bushe kawai, kuma tana bushewa. Fa wailul lil qasiyati qulubuhum min dhikrillah. Allah ya ce tir, kuma azaba sai ta tabbata ga duk wanda zuciyarsa ta bushe. Don haka tun ta bushe ba, ka roki Allah kar ya barta ta bushe. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama zaka je yana addu'a, ya mai juya zukata, Allah, Allah ka tabbatar da zuciya, kar ka juya ta, saboda zukatan duk duniya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar yatsa biyu ne, yanda kake riƙe dan wani abu haka, haka Allah ya riƙe duk zukatan duniya fa, zai iya jujjuya su haka haka, sai juya naka in ya ga dama. Shine muqallibul qulub. Abu na uku da yake jawo maganin haka shine wato almuhafazatu alal fara'id, yawan kiyaye farillai. Ko da ba ka yi nafila ba, Allah gafarta, kar a same ka da matsala a farillai. Kaga sallan nan, kaga azumin nan, kaga zakka in kana da kuɗi, kaga aikin hajji in kana da hali, wallahi kar ka yadda a same ka a waɗannan abubuwan kana da illa a cikin su. Duk abin da ya zama farilla ne, Allah madaukakin sarki ya ce duk abin da za ka yi ka matso kusa da ni ba kaman farilla. Ko meye mutum zai yi, farilla ta fi kawo shi kusa da ni kafin komi. Kuma Allah ya ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Abu na huɗu shine ƙoƙarin neman halal. Kai ƙoƙari kana neman halal, so da in kai nisa a cikin haram yana sa zuciyarka shi ma sai ta bushe. To neman halal kuma yakan sa zuciyar mutum ta yi sanyi, saboda akwai wahala a cikin neman halal. Akwai abin da za ga gara basa ce malam, ga ta nan, amma ka za ka haƙura, saboda zuciyar tana da taushi, don haka ba za ta ji damuwa ba. Amma wani wanda bai cin halal, wallahi in ya ga wani abu ko ya bari, daga baya fa sai ya dawo ya ce kar a kasa da ni. Wallahi daga baya zai waya ya ce kai, ba zai iya ba, saboda zuciyar ba ta da, in tana da taushi ta zama flexible, yanzu aka juya ta akan babu da akwai da sauransu. Annafsu raghibatun idan raghabtaha wa idza turaddu ila qana'in taqna'u. Sannan yana daga ciki kuma yawan nafiloli. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yawan nafiloli yana sa wato zuci, wato dan adam ya ƙara kusanta zuwa ga Allah har ya zama waliyin Allah. Duk wanda kuma ya zama waliyin Allah, zuciyarsa ba za ta taɓa kashewa ba. Waɗannan abubuwa suna da yawa, amma na kusa da ƙarshe daga ciki shine magana akan yawan ziyartar marasa lafiya da yawan ziyartar makabarta. Don Allah, in kana so ka gane yadda zuciyarka take, tashi ka je emergency a asibitin garin ku, ka je wajen accident and emergency, a kawo wani ka ga yadda yake yi, ka ji ya kake ji. To shine zaka iya gane zuciyarka tana da taushi ko tana da tauri. Ka je ka zaga layin yan jarirai, ka ga yadda suke, wannan yaro ana sa masa wani abu yana numfashi, sai ka ji yaya kake ji. Dan adam ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani yaro ana haka za a zare ransa, yana ta kuka, saboda ai in zuciyar tana da taushi dole ka ji tausayin abun tausayi. To in ka ji irin waɗannan zai sa in ka zo ka ga talaka ma za ka riƙa jin tausayin sa, ka san ba shi ya ajiye kansa a haka ba. To amma in zuciya ta bushe, wallahi kowa ya ta kansa kawai, ba abin da ya damu mutum. Yana ji yana gani an mutu, sai ya ci kuɗin asibitin da za a yi maganin waɗannan ɗin. Yana ji yana gani an ce mata suna mutuwa, mortality wace ce, ba abin da ya dame shi. In an yi ware kuɗin waye, sai ya ci kuɗin wancan su mutu shi ya rayu. Ƙeƙashewar zuciya kenan. To in kana so ka auna wannan, kai haka. Sannan ka je makabarta ka ga ana danna wani, ana kawo ƙasa ana zubawa, sai ka riƙa tuna cewa tomorrow za a maka haka. To sai sa ya kake ji, to zai iya sa ka auna ka ga yaya taushin zuciyarka yake. Sannan ana aunawan aka rufe, sai ka dan jira a tafi, sai ka tuna cewa Annabi sallallahu alaihi ya ce yanzu wasu fa za su zo. Sai ga kai ma yanzu haka kana da kai ne a cikin wasu za su zo, kuma kai ma za su zo maka, yanzu ya yake yi? Sai ka ce to kai ma ya zan yi? To alama ce ta sa lallai zuciyarka za ta yi taushi. Allah ka tausasa mana zukatanmu, Allah ka ƙara mana imani. Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.